والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya mana baiwa daga bankatar ya sake nuna mana wannan lokaci bayan hutu da aka ɗauka na hidimar babbar sallah, sallar layya. Shi Allah ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Asamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, wanda muka saba gabatarwa a wannan majalisi da ke masallacin Sultan Bello da ke nan garin Kaduna. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Idan ba a manta ba, muna nan a babin aikin hajji, kuma mun ɗan taɓa tafiya, mun kai shafi na 438. Ina jin mun yi bayani ne akan jamratu, wato ramil jima, jifa da ake yi jamrori a lokacin aikin hajji. Mun fahimta? To a cikin matani, bayan malam ya mana bayanin yadda za a yi jifa, to sai ya ce wa yaqifu lid-du'a'i bi isri rami fil jamratil ula. So ka juya shafi na 438, ya ce wa saniya kenan, daga na 37 za ka ɗauko magana. Wa yaqifu lid-du'a'i, sanda mutum ya gama jifa na jamratul Aqaba, zai jifa rana ta 11 ga wata ke da ranar 10 ga wata jamratul Aqaba kawai ake jifa. Ranar 11 ga wata shine zaka jefi guda ukun gaba ɗaya. To in ka jefi ta farko as-sughra, karamar, sai ka je al-wusta, sannan sai ka je jamratul Aqaba, ita ce babba. To a sanda kai jifan na farko, za ka tsaya ka yi addu'a a wurin. Shi ne cewa yake fulin du'a bi tsare rami fil jamratil ula. A sanda kai jifan ta farko, za ka tsaya ka yi addu'a. Wa thaniya, ta biyu ma za ka tsaya ka yi addu'a. Wala yaqifu inda jamratil Aqaba, amma ba za ka tsaya ba a wajen jamratul Aqaba. Wannan volume da rage shi. Ba za ka tsaya ba ka yi addu'a a wajen jamratul Aqaba. Shi kana gama jifan jamratul Aqaba na uku, to kawai za ka sauka ne ka bar wurin. Waliyan sarif, sai mutum ya juya. Fa idza rama fil yawm thalith, za ka yi 11 ga wata irin wannan jifan, za ka yi 12 ga wata. To in ka gama a 13 ga wata, shikenan sai ka juya ka tafi. Wa huwa rabi'u yawmin nahar, shine rana ta huɗu na yawmin nahar, ranar yanka kenan. Daga 10 ga wata ɗaya an jefi jamratul Aqaba, ka ji ɗaya kenan. 11 ga wata rana ta biyu, 12 ga wata rana ta uku, 13 ga wata rana ta huɗu. To shine a rana ta huɗu, ranar 13 ga wata, idan kai jifa, shikenan ka gama aikin hajji. In sarrafa ila Makka, sai mutum ya juya ya tafi zuwa garin Makka. Wa kattan mahajjihu, aikin hajjin shi ya cika. Wa in sha'a ta'ajjala, in ko mutum ya so sai ya gaggauta ya fita tun ranar 12 ga wata. Fi yawmayn min ayyami Mina, kwana biyu daga cikin kwanakin Mina, farama, sai ya jifa, wa sarrafa, sai ya juya ya tafiyarsa, ba sai ya kai rana ta uku ba. Shine faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Fa idza kharaja min Makkah, Idan mutum zai fita daga Makka, ya gama da aikin hajji, yanzu ya gama zaman Makka, zai bar garin Makka ya koma garinsu. Tafa lil wada'i, sai ya dawafi na ban kwana. Waraka, sai raka'o'in nan guda biyu da ake yi bayan an yi dawafi. Malam ya gama da batun aikin hajji, mutum ya gama gaba ɗaya, sai fara batun magana kan umra. Sai ce wal umratu, ita kuma umra, ya fa'alu fiha kama zakarna, zaka mutum zai yi kamar yadda muka ambata sanda ya zo Makka don aikin hajji, sanda ya yi umra ta tamattu'i. To duk yadda aka ambata a baya haka zai yi, ila tamamin sa'ayi, har sai ya gama sa'ayi baina Safa wal Marwa. To me aka ambata a baya shine al-ihram, sai dawafi, sai sa'ayi. To za ka yi ɗauko harama daga miƙati, ka zo ka yi ɗawafi, ka yi rakawoyi biyu bayan ɗawafi, ka wuce ka yi sa'ayi. Kana gama sa'ayi, ka gama umra. Shi ne ce thumma tahliqu ra'sa, thumma yahliqu ra'sa, sai mutum ya je ya aski. Yana gama sa'ayi sai ya aski. Wa qad tammat umratu, shi ma umrar shi ta cika. Ita umra dawafi da sa'ayi, in ka ɗauko harama kana gama su sai ka yi aski. Da ka yi wannan ka gama umra. To aski da malam ya magana ya ce wal hilaku afdalu fil hajji wal umra. Ka aske kanka kwal kwabo shi yafi a mene a lokacin aikin hajji da umra. Yin aski gaba ɗaya shi yafi. Wata kasiru shi kuma saisaye shi ne ba aski gaba ɗaya ba, yujzi'u, yana wadatarwa. Ko aikin hajji kai ko umara kai, idan kai saisaye to yana wadatarwa. Wal yuqassir min jami'i sha'rihi, amma in ka tashi saisaye za ka yi saisaye ne daga duk kowane ɓangare na gashin kanka. Wasu mar'ati, ita kuma sunnar aski ga ya mace. Wala basa an yaqtula al-muhrim al-fa'rata wal hayyata wal aqraba wa shibha. To wannan ya shiga sabuwar magana. Babu laifi ga mai aikin haji ko umara, duk da ya yi harama, ya kashe ɓera ko ya kashe maciji ko ya kashe kunama da makamantansu. Wal kalbul aqur, babu laifi ya kashe mahaukacin kare. Wa ma ya'du min ad-da'abi was sibai, da abin da ke iya ƙetare iyaka ga mutum na daga asiba addi'ab, ma'ana kuraye ko kirkici, wasiba, da kuma dabbobi masu fika, su ne zaki da Musa. So kayi harama sai gashi kun yi harba da damusa, kuma kai da makwararren maharbi, shikenan kawai sai ka kashe su. Wani abu ya da makamantansu. To kaga wannan malam ya gama batun magana aikin haji da umra, har ya shiga abin da ya shafi mai harama. To mu koma cikin shari'a akan batun aski da ramin jam.
Wato wannan kai tsaye kenan na shiga shafi na 438. Wala ya kifu inda jamratul Aqaba. Cikin sharhi mun yi bayanin wancan. Sai malai ce wala ya kifu liddu'a, mutum ba zai tsaya ba dan yin addu'a inda jamratul Aqaba, a wajen jamratul Aqaba, kamar yadda ya a na farko da na biyu. To in ya zo jamratul Aqaba ba zai yi addu'a ba a lokacin, zai juya ya tafiyarsa. Amma wal yansarif amamahu, sai yayi gaba abin shi, ai sari'an, da gaggawa, aqibarani ha, bayan ya gama jifan jamratul Aqaba, min gairi du'a'in, ba tare da yayi addu'a ba. Fa idza rama fil yawmi thalith, idan yayi jifa a rana ta uku, wa huwa rabi'u yawmin nahari, ita ce rana ta huɗu na yanka, ranar ƙarshe da ake yanka layya.
To in sarafa, sai ya juya, min Mina, daga Mina, sai ya bar Mina, ila Makka, ya koma garin Makka. Sharrafaha Allah ta'ala. Qala Ibn Umar, Ibn Umar yake cewa wala yuqimu bi Mina ba'da ramihi fil yawm thalis. A rana ta uku da mutum ya gama jifa, ba zai tsaya a Mina ya huta ko ya tsaya su fira ko ya jira wani abokin shi, duk ba zai yi wannan ba. Yana gama jifa kawai ya kama hanyar garin Makka. Wal mustahabu, abin da aka fi so in ya baro garin Mina, to in yana son ya zauna ya jira wani ko ya zauna ya huta, to an yanzila bil muhassabi, ya sauka a wani wuri da ake ce mishi al muhassab, da ya da zango kafin ya ƙarasa Makka. To wannan wurin al muhassab, ya tsaya a wurin, fa yusalli bihi zuhra, ya salla azhar, wal asr, da sallar la'asar, wal maghrib, ya zauna wurin ma ya huta, ya sallar magriba, wal isha, ya sallar isha. Yanzu ya zaka gane wurin shi wannan al muhassab din, kaga yana da wahala. Amma abin da aka so mustahabi, in ka baro garin Mina kafin ka kai Makka, wurin yana nan al-muhassab da masallaci, ka tsaya wurin sai kai sallah azhar da al'asar, magariba da isha'i. Idan sadda rana ce zawali ka zo kai jifa, baka ma yi azhar ba, sai ka wuce, sai ka je wannan wurin sannan kai azhar da la'asar, kai magariba da isha'i a wurin. Wannan al-mustahab, an so. Dole haka in ka ci wuya ko ka ga bai yiwuwa, ka wuce kai tafiyar ka. Mun fahimta? Malam ya ce wa yadkhulu Makkata laylan, abin da ake so ka shiga garin Makka da daddare. Ka gama aikin hajjin ka, to in zaka shigo Makka an so ka shigo ta da daddare. Me yasa? Li fi'lihi zalika alaihi salatu wassalam, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa kaza sahabatu ba'dahu, sahabbai ma bayansa haka suka rinka yi. In suka baro garin Mina sai su yada zango a wannan muhassab din, su yi magariba, su yi azhar da la'asar, magariba, isha'i, sannan su shigo garin Makka da daddare. Ridwanullahi alaihim, yarda Allah, ridwanullahi alaihim, yarda Allah ta tabbata a gare su. Wa in sallar zuhura, idan ko yayi sallar azhar qablahu, kafin ya iso muhassab din, ya ga kila lokaci zai kware mai, sai ya tsaya ya sallar azhar, fala shay alaihi, ba komai a kan shi. Kama annahu law taraka nuzula bihi la dama alaihi, kamar yadda in ka zo ka wuce baka tsaya a wannan muhassab din ba, ka wuce garin Makka baka kuma shiga ta da daddare ba, ka shiga da rana, la dama alaihi, babu magana ka je ka yanka ko ka bar wani abu, babu. Don baka yi ba, ba komai a kanka. In ka yi an so ka yi, in baka samu damar yi bai tafiya ka gama aikin hajji. Wa fi qawlihi wa qad tamma hajjuhu, da malam ya ce in dai ya gama jifa ya koma garin Makka ya gama aikin hajji shi. Sai ce a cikin wannan magana ta shi da ya ce hajjin shi ta cika, akwai wani abu, ya ce shay'un. Wa fi qawlihi wa qad tamma hajjuhu shay'un, ya ce hajjin shi ya cika, to akwai wani abin lura kuma. Wa huwa an yuqala, mai karatu ko mai tambaya yana iya cewa ma za arada bit tamami, shin mai risala me yake nufi da cewa aikin hajjin shi ya cika? Me yake nufi? Fa in arada bi sunanihi wa fara'idihi wa fadailihi faqad baqiya alaihi tawaful wada. Idan ka ce mai risala da ya ce hajjin shi ya cika yana nufin sunnoni da farillai da mustahabban shi duk ya gama, to akwai saura, domin akwai hajjatul wada, akwai tawaful wada wanda bai yi ba. Yana akwai sauran wani mustahabi ko wani sunna da ya rage. Mun fahimta? Sabida haka ya abin yake, li'annahu la yahtassu bil Hajj, fal jawabu faqad baqiya alaihi tawaful wada, dawafin bankwana ya rage. Wa ina arada fara'id faqat, Idan kuma yana nufin aikin haji, farillan aikin haji ne suka cika, ba sunnonin ba ko mustahaban, akwai abin da ya rage, to nan ma sai ka ce mishi to ai farillan aikin hajjin ma sun cika tun kafin yanzu. Mun fahimta? Tunda ya yanka, ya aski, ya dawafil ifada, ai ya gama aikin hajji, farillan sun cika. Fal jawabu, to amsar da za a iya baka in kai wannan tambayar, in ka ce yana nufin aikin hajjin shi ya cika da farillai da sunnoni da mustahabai, a'a, akwai nawafil wada. In ka ce a yana nufin farillan ne suka cika, sai mu ce to ai farillan sun cika tun kafin yanzu. To me amsa akan wannan da za ta fito mana manufar mai risala da ya ce faqad tamma hajjuhu? Sai ce fal jawabu, amsar da za a baka shine annahu arada tamma bi fara'idihi wa sunanihi, yana nufin ya cika farillansa da sunnoninsa, walam ya'tabir tawafil wada, bai yi la'akari da tawafil wada ba, bai sanya shi ciki ba. Me yasa? Saboda tawaful wada ba ya shafi mai aikin hajji ba ne kadai, ko kasuwanci ka je garin Makka zaka bar garin sai ka yi tawaful wada. Mun fahimta? Li'annahu la yahtassu bil Hajj, dan shi bai keɓanta ga Alhaji kadai ba, bal yaf'aluhu kullu man kharaja min Makkata, duk wanda zai fita daga Makka sai ya fi ya dawaful wada, hajjan, yana mai aikin hajji ne, au garihi, ko wani aikin hajji. Kaga ya warware maka waccan matsala. Sai ba ya ce wa in sha'a ta'ajjala, wa qawluhu, faɗin sa kuma da ya ce wa in sha'a ta'ajjala, in ya so ya ta'ajili, ma'ana ya fita tun ranar 12 ga wata, fi yaumaini, cikin kwana biyu, min ayyami Mina, na kwanakin Mina, ba sai ya cika kwana uku ba. Faramawar sarrafa, ya jifa a rana na 12 ga wata, shikenan ya juya ya tafiyarsa. Wannan kasimu kaulihi, ɓangaren cikon maganar sace da ya ce yuqimu bi Mina thalathati ayyam, zai tsaya a Mina tsawon kwana uku. Hadha ma lam taghrubu shams. Rana ta 12 zaka bar garin Makka, zaka bar Mina ne ka tafi garin Makka bayan ka gama jifa, da sharaɗi idan rana bata faɗi maka a Mina ba. Ran 12 ga wata, in rana ta faɗi ma a Mina, ya lazimce ka sai ka yi kwana na 13, sai ka yi kwana na ranar 13 ga wata ka yi jifa sannan ka bar garin. So in kana son ka yi ta'ajili ka fita 12 ga wata, to ka je ka yi jifan ka ba abin zawal, daga nan ka wuce Makka. Amma in ka tsaya wata hidima ko fira ko jiran wani sai rana ta faɗi, ko kana jiran mota ko kuna cikin mota ga ka a Mina sai rana ta faɗi, to nan akwai sauran bayani. Shine malam ya ce malam ta gurbu shams min al-yawm Thani, matakar rana bata faɗi ba a rana ta biyu din. Fa idza garabat shams, idan rana ta faɗi, fala ta'jilu, nan ba maganin kai ta'jili ka fita a ranar 12 ga wata. Li'anna lailata, domin wannan daren, innama umira bil maqami fiha min ajli ramil nahari, an ce a zauna ne a Mina da daddare dan a tsaya a jifan wuni, jifan da ake yi da rana. So tun da dare yayi kana Mina, to jifan ranar gobe ta lazumce ka. Fa idza garabat shams fa ka'annahu iltazama ramil yawm thalis, in rana ta fada maka a Mina, to kamar jifan rana ta uku ya lazumce ka. Fa idza kharaja min Makkata, daga nan idan mutum zai fita daga Makka, ai aradar khuruj minha, yayi nufin fita daga garin Makka, ya gama aikin hajjin shi, ya gama saye da sayarwar shi, yayi tsaraba, ya gama komi, gobe jiri da daddaren nan jirgin sa zai tashi, za a tafi Jidda. Daga nan sai kai maza ka tafi Ka'aba, ka je kai dawafin ban kwana.
Ɗafin liwada'i, sai mutum ya je dawafi na ban kwana. Akan cewa wada bi ƙasar luwa wa fatiha, akan cewa dawaful wida da kisra ko dawaful wada. Wa hukum hada dawaf, hukuncin wannan dawafi al-istihbab, mustahabi ne a yi shi. Fala dama fi tarkihi, idan mutum bai yi dawaful wada ba ya wuce ya tafiya shi, ba a cewa sai ya ba da shi. Mun fahimta? Tsawon wuri ya ƙure, ga mota za ta tafi, in ka je ɗawafi ga cinkoso, kan ka dawo mota ta tafi, jirgi ya tashi, yanzu ya zama lalura, sai ka faɗa mota ku yi tahiyar ku. Ka bar ne, ka bar mustahabi, ba kai ban kwana da Ka'aba ba, kai tahiyar ka. Mun fahimta? Shi kuma wannan ɗawafi na ban kwana yana da muhimmanci, dan in ka je ka yi shi, kai addu'o'i, kai ban kwana, idan kai addu'a ka roƙi Allah ka sake dawo da ni, don Allah yadda za ka sake komawa. Mun fahimta? Shi kaga yana da muhimmanci. Amma babu jini akan mutum idan ya bar shi. Sai malam ya ce, wa idza faraga minhu, idan mutum ya gama dawafin raka'a, to yayi raka'o'in nan guda biyu da ake yi a maqamin Ibrahim idan mutum ya gama dawafi. Qala Ibn Farhun, wani babban malami Ibn Farhun yake cewa, li dawafil wada, ga dawafin bankwana, raka'atani, sai kayi raka'o'i guda biyu. In tarakahuma hatta taba'ada, idan mutum ya yi dawafin ya manta ya tafi bai yi wannan raka'o'in guda biyu ba, aw balaga baladahu, ko har ya isa garin shi, ya dawo gida, ya sauka a Najeriya, sai ya tuna ka kaga saboda sauri fa da ne dawafin nan, ko jiya da na gama dawafin bankwana ban kai raka'o'in nan guda biyu ba, gashi har na dawo Najeriya, to ya za a yi? Malam ya ce raka'ahuma wala shay'a alaihi, sai ka shigo masallacin Sultan Bello sai kai raka'o'in guda biyu da nufin kara ma wancan, ba komi a kanka. Kaga Ibn Farhun ɗin nan ya warware matsala babba ko? Sabila haka wannan raka'o'i guda biyu ashe ana rama su in dalili yasa, ko mantuwa ko sauri ko wani dalili yasa baka yi su ba har ka dawo garinka, ko a nan garin Makan ka dawo masauki, kuna haɗa kaya, sai ka tuna baka yi ba, sai kai me? Sai kai a nan wurin. Wa in qaruba, in ko kana kusa da Ka'aba, wa huwa ala taharatihi, kuma tsarkinka bai warware ba da alwallarka, to raja'a lahuma, sai mutum ya koma ya je ya yi wannan raka'o'in guda biyu a cikin masallacin Ka'aba, sannan ya tafi sa. Wa in taqada wudu'ahu, idan kuma alwallan mutum ta warware, ta tsahara, ya je ya sako alwala, amma yanzu ba sallolin guda biyu zai yi ba tunda yana kusa da Ka'aba, wabta da'a, sai ya sake sabon dawafi, wabta da'a dawafi, ya sake sabon dawafi, sannan ya raka'o'i guda biyu, sannan ya tafi. In kana kusa kenan, ka yi dawafi alwallar ka ta warware, ba kai sallolin ba, to in ka je kai alwallar sai ka sake dawafi, sannan kai raka'o'in guda biyu. Amma in ka bar gurin, can inda kake babu ɗakin, sai dai ka rama sallolin kawai. Amma nan saboda falalar ɗakin ga ka a wurin, sai kai ɗawafi sannan kai rakawoyin guda biyu kamar suna haɗe, ka ƙara samun wani ladan akan wani ko. Waraka ahuma, sai rakawoyin guda biyu bayan ya gama ɗawafin. Wan sarafa, daga nan mutum sai ya juya ya tafi ya sa ya koma gida ko ya dawo garin su. Abinda aka samu Allah ya karɓa. An gama aikin hajji, an gama umra. Mun fahimta? Sai malam ya ce wal umratu, amma ita umra, yaf'alu fiha kama zakarna, mutum zai yi umra a cikin aikin umra, zai yi kamar yadda muka ambata a baya.
Amma zakarna awwalan, kamar yadda muka ambata a farko, ila tamami sa'ai baina Safa wal Marwa. Zai yi wannan dawafin har zuwa sadda sa'ayi zai cika, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ukhidha minhu anna arkanaha thalatha. Daga wannan magana ta mai risala da sharhin ya ce za mu gano cewa rukunnan umra guda uku ne. Wajiban umra, rukunnan umra guda uku ne. Na aikin hajji fa guda huɗu ne, amma na umra fa guda uku ne. Me na aikin na umran? Al-ihram, harama daga miƙati, wa dawaf, da yin dawafi, wa sa'ayi, da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan su ne rukunnan umra. In ka bar ɗaya ba umrarka, sai sun cika. Mun fahimta? Don haka me ƙarin na huɗu akan aikin hajji shine Arfa, tsayuwan Arfa. Wala ha miƙatani, ita umra tana da miƙati guda biyu, zamani wa makani, na lokaci da kuma na wuri. Zamani, na lokaci, alwaqtu kullu, duk tsawon shekara da kowace rana ta shekara cikin kwana 360 na shekara, a kowane lokaci, a kowane time, safe ko rana ko dare ko da asuba ko da magariba ko da yaushe za ka yi umra, duk lokacin ta ne ita. Wal makani, wuri kuma, huwal hillu, ba ka iya yin umara daga cikin garin Makka sai ka fita ka ɗauko umarar daga hillu. Sawa'u kana afaqiyan, duk ɗaya kai mai umaran ka fito ne daga wani sassa na duniya. In ka fito daga Maghrib, to sai ka zo Juhfa ka ɗauki miƙati. In ka fito daga Madina, ka zo Zulhulaifa ka ɗauki miƙati. ‘Yan Yaman su zo Yalamlam su ɗauki miƙati. To wannan shi ake ce ma afaki, wanda ya fito daga sassan duniya. To sai je miƙatin da aka haddade ya ɗauki harama ta umra. Wa muqiman, ko kuma mazaunin garin Makka, wanda ke zaune a garin Makka shi kuma ba zai iya yin umra ba sai ya bar garin Makka ya fita ya je Hillu ya ɗauko, ya je Masjidu Aisha ya ɗauko umra. To wanda ke zaune a garin Makka, ko kana zaune kana karatu a Makka, sai za ka yi umra, sai ka fita, sai ka je Hillu ka ɗauko umra sannan ka dawo. Wa zahiru qawlihi, zahirin maganarsa, summa yahliqu rasahu, sannan sai ya aske kansa, wa qad tammat umratuhu, umrar shi ta cika. Yana zahirin maganar shi za mu fahimci me? Annal umrata la tatimmu hatta yahliqu rasahu, umra ba za ta cika ba sai mutum ya aski. A zahirin maganar mai matanin mai risala da ya ce bayan ya yi kamar yadda za ka yi daga farko sannan har zuwa Safa da Marwa, sannan ka yi aski, umarka ta cika. Kaga sai mu ɗauka sai ka yi aski sannan umarka ke cika. Sai ce wa laisa kazalika, amma zancen ba haka yake ba, saboda rukunnan umra guda nawa ne? Guda uku. In sun cika shikenan. Shi yin aski sunna ne. Li'anna malikiyan, saboda malikan, saboda Imamu Malik kala ya ce tammat umratuhu bi dawafi wa sa'i, umarar mutum tana cika da yin dawafi da sa'ai. Wa ammal hilal, amma kaga aski, fa min shuruɗil kamali, yana cikin sharuɗan cika umarka, kamala umra. Ai laysa sharɗu siha, ba sharɗi ne na inganci ba, sharɗi ne na kamala. Fala yunafi annahu wajibun, ba zai kore cewa yin askin wajibi ba ne in ka gama umra. Wa yumkinu jawab, kuma zai iya yiwuwa ya kasance jawabin amsar da za a ba da kan wannan, bi annal murada bi tamamil umrati, da mai risala ya ce umrar shi ta cika, wato kamaluha shine cikatta.
Kammalar umarsa, amma ba ingancin sa. Fala yunafi tamamuha, wannan baya kore cikar umra. Kamala daban, cikar umra daban. So in yi dawafi, yi sa'ayi, umarsa ta cika. In yi aski, umrar shi ta kammala. Mun fahimta? Fala yunafi tamamiha bil faragi min dawafiha wa sa'iha. Bai kore cikar umra ba idan ya gama dawafi, ya gama sa'ayi. Wa qawluhu, da mai risala ya ce wal halaku ko afdalu, wal hilaku afdalu, yin aski shi yafi fil hajji wal umrati, ga aikin hajji da umra. Ba haka ya ce ba? Ka aske kanka gaba ɗaya, ka aske shi ya zama ba gashi, ka yi kwalkwabo. Wannan haka ake so a aikin hajji da umra, shi yafi mina takasiri fiye da a ce ka yi saisaye, ka yi baba. Laisa ala itlaqihi. Allah ya ce to wannan ba a sake ba, ba kawai askin shi ya fi 100% ba a sake ga mai umra. Shi mai umra in ya zo lokaci a ƙure ga aikin hajji, to sai ake son ya yi don ya bar gashin da zai aske in yi aikin hajji. Shi yasa ya ce laisa ala itlaqihi fa inna taqsira, domin saisaye fi umrati tamattu, ga umra ta tamattu'i, afdalu, kai saisaye shi yafi a umrar tamattu'i. Listibqa'i sha'af lil Hajj, dan ka bar gashin da zaka aske lokacin aikin hajji. Ya ce ash-sha'af, ash'afa akbar, bai gizo ga gashi ga ƙura. Saboda idan ka bar gashin kanka aka yi tafiya umra da kai, a yi aikin hajji da kai, aka je Mina, aka je Arfa, aka dawo, aka zo wajen jifa, kan zai yi mai butu-butu da kura. To ka bar wannan butu-butun ana son shi saboda dan ka samu abin da za ka aske a ranar yanka, ranar da ka kai jifa. Mun fahimta? Qala hu Zarruq, Imamu Zarruq ya faɗi wannan. Wala yatimmu nuskul hilaq illa bi jami'ir ras. Ibadar aski ba za ta cika ba sai ka aske kan gaba ɗaya. Mun fahimta? Da wannan take cika, li fi'lihi alaihi salatu wassalam. Saboda me? Saboda aikin manzo Allah sallam da ya tabbatar da haka. Manzo Allah ya aske kanshi gaba ɗaya. Sannan kuma yayi addu'a a cikin hadisi, yace Allah ya ma wanda ya aski rahama. Sahabbai suka ce mai saisaye ba. Ya sake cewa Allah ya ma mai aski, wanda ya aske kanshi, Allah ya mai rahama. Suka sake cewa mai saisaye fa. Ya sake cewa Allah ya ma wanda ya aski rahama. Suka sake cewa mai saisaye fa. Sannan ya ce Allah ya ma wanda ya saisaye ma rahama. Aski so nawa? Saisaye fa. Saboda askin nan da za ka yi yana daga cikin falalarsa, kamar ka aske zanubin ka ne gaba ɗaya. Ka koma kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. In aka haifi jariri, ba yana cikin sunnonin ranar bakwai a mishi ne a aske mai kai? To in kai askin nan na umara ko na aikin hajji, zai koma kamar wannan jaririn da bai taɓa laifin komai ba. Ba ko ai da ka kai ga san gashi, gara ka aske shi. Allah kai mana muwafaka. Wata kasiru yujzi'u, amma in mutum ya saisaye ya wadatar da shi min al-halaki, daga yin aski. Wal muqassiru in kana rajulan, wanda ya ce shi saisaye zai yi, to in namiji ne ya hukuncin saisayen shi? Falyuqassir min jami'i sha'ri, sai ya rage dukkan gashin kan. Kai ya zo ya irin na gayu, Ya saisaye nan, ya saisaye nan, ya bar nan. In yi haka askin shi bai yi ba. Ana son ya rage dukkan gashin kan gaba ɗaya. Ƙala Ibn al-Hajib, Ibn al-Hajib yake cewa wa sunanihi me wurin? Eh? Wa sunnatihi ay at-taqsir, sunnan yin saisaye min ar-rajuli daga namiji, an yajzi min qurbi usulihi, shine ya aske daga kusa da asalin gashin. Mun fahimta? Sai ka zo dab da gashin, kasan Larabawa na da gashi da yawa, to kar ka saisaye. Abin da aka fi so, ka zo kusa da gashin, kusa da asalin gashin, sai ka saisaye shi. Ai a sifatul kamila, siffa cikakkiya ta saisaye, ai almanduba wacce take mustahabi aka fi so, an yajizi min qurbi usulihi, ya aske daga kusa da ainihin wato asalin gashin. Wa aqalluhu, mafi ƙarancin saisaye kuma shine an ya akhudhahu min jami'i sha'ri, ya aske dukkanin gashin kanshi, allazi la yujzi'u bidunihi, wanda in yi ƙasa da haka to bai wadatar ba. An ya akhudha min jami'i sha'ri walau qadar amila, shine mutum ya aske gashin kanshi ko da gwargwadon gaɓar yatsa. Anmila shine gaba ɗaya ɗin nan ta yatsa. To ya zama ka haɗe gashin kan, ma'ana ga su Larabawa da suke da gashin kai mai yawa, sai ka ya tattare shi, sai ya yanke ga kamar anmila. To shine mafi ƙarancin abin da zai wadatar ga saisaye. In ya kasa anmila to bai yi ba, ko in ya aske wani gefen ya bar wani, bai yi ba. Sai dukkan gashin kan ya yanke kamar anmila. Amma me aka fi so shine ya yanke daga can tushen gashin, ya bar kaɗan, ya yanke sauran, shine abin da aka fi so. To daga nan zai yanke gwargwadon yadda yake buƙatar shi har zuwa kan gaɓa ɗan yatsa. Fa in iktasara ala ba'dihi kal adami, idan ya saisaye wani sashen kan ya bar wani, to kamar bai yi askin ba gaba ɗaya. So ba a magayu a aske can, a aske can, a bar nan. In ya bar wani ɓangare na gashin da bai rage ba, to kamar ma bai yi askin ba gaba ɗaya. To mun ji hukuncin a taqsir ko? Ya. Eh? Da saura? Sai malam ya ce ina wurin ne? Kal'adami ko? Wa sunnatul mar'ati, sunna ta aski ga mace at taqsir, abin da ake so ita kar ta yi askin, kawai ta yi saisaye. Ita kuma an hana ta yin aski. Ai a tariqatul muta'ayyana, hanya wacce aka ayyana mata, fi haqqiha, ga haƙƙin ita mace, at-taqsiru shine ta rage gashin kanta. Wa yukrahu lahal halaq ilaqu, makaruhi ne ga mace ta yi sai ta aske gashin kanta gaba ɗaya. Wa qila huwa haramun, haram ne ma matarka ta yi aski, li annahu musla, domin musula ne. In mace ta yi aski, ita kamar ta yi musula, shine kamar ka zo ka yanke wata gaba daga cikin gaɓar jikinka. To mace bata cika mace ba, ba ta kammala a matsayinta na mace sai tare da gashin kai. Shi yasa ya zama ita gare ta haramun ne ta aske shi gaba ɗaya, sai dai ta yi at-taqsiru. Mun fahimta? Wakila aka ce huwa haramun li'annahu muslatun wa alaihi iktasara fi tahqiq. Wa yufidu i'timadu. Malam ya ce wal asl fi dalika, asali akan yadda ake buƙatar askin ya mace? Ma rawahu Abu Dauda, abin da Abu Dauda ya ruwaito min qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, daga faɗin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da ya ce laisa alal nisa'i halqun, babu akan mata aski, wa inna ma alal nisa'i at-taqsir, abin da ke kan mata shine saisaye. Da manzo Allah ya ce kada mace ta aski, babu akan ta, ba dora mata aski ba. Su malamai suka fahimce shi ba ma makaruhi ba, haramun ne ta aski. Me ake so ta yi shine at-taqsir, shine ta yi saisaye. To ya saisayen mace yake? Shine ta kama gashin kanta ta cire kamar gwaggwaron almila kan yatsa. In ce haka shikenan ta yi saisaye. Mun fahimci wannan? To malam ya gama da batun umara da yin aski, sai ya shiga ina? Sai ya fara magana akan dabbobin da ya halatta a kashe. Malam ya ce wala basa ay ya juzu jawazan mustawiyat tarafaini, ya halatta an yaqtul muhrimul afa, mai aikin hajji ko wanda ya harama da umra, ba an hana shi farauta ba, an hana shi ya kashe kowace irin dabba, to nan an halatta mai ya kashe bera. Kaga bera ba ƙaramin mugun abu ba ne. Manzo Allah ya kira shi da suna fasikin dabba ne, fasiki ne, bai da mutunci. Ya ka siyo sabon kayan ka ka ajiye, duk ya tattaune sai ya daddage. Sannan ga shi da shiga lunguna iri-iri, ga wayau, ga shi da basira ta ɓanna, ga sata, ya ɗauki abin da ba shi ya aje ba. Mun fahimta? To duka bayan wannan fasikancin kuma ɓeran kala-kala ne. Akwai ɓeran lasa, wanda in ya zo ya ci abu, ka zo ka ci, sai ka kamu da cutar lasa, rinka wani zazzaɓi mai zafi. Kaga duk babu na'ura, ba komai, ba abin bincike, manzo Allah ya hango mana sharrin bera. Ya ce to in kun gan shi ku kashe. Da haka ba kai laifin komai ba, ka samu mai tallan maganin bera, ka sai magani sun dame ka, ka je ka sa duk ka kashe matsiyata. Wannan a musulunci ka yi daidai.
Ka sa sanda ka buge shi.
Eh, ko ka buge shi, ko ka fyaɗe, ko ka sa mai takalmin bera ya kama. Manzo Allah ya halatta a kashe shi saboda fasikanci shi. Mun fahimta? Bil hamza alfa'ara wa biduni hamza, ana iya kiranta kuma da ba tare da hamza din ba, shine alfara, faratu. Wa ta'u fihi, ta'u ɗin nan da aka ce alfa'aratu ko alfaratu bil wahida, dan nuna bera ɗaya kenan. La lit ta'anis, ta'u din ba ta nuna cewa mace bace bera. Wa yajuzu aidan an yaqtul al hayya, ya halatta ga mai aikin hajji ko mai umra ya kashe maciji. Ko maciji shi ma sharri gare shi, dan yana da dafi. To kai harama da aikin hajji ko umra sai ga maciji, kaga nan sai ku tashi a tara tara a buge. Amma kwa zo kuna kwance a Mina, maciji ya zo yana zagawa tsakanin ɗakuna, a bar shi zai yiwu? Sabila haka za a kashe shi. Wannan haramar da ke jikinka ba za ka ce tunda na yi ni mai harama ne ba zan kashe maciji ba. Wala aqrabu, haka nan kunama, ita ma muguwa, in an ganta a Mina ko a tanti a Arfa, gashi kayi harama da aikin haji ko umra, ka make ta ka kashe. Wa shibha, da makamancinta. Mun fahimta? Duka waɗannan idan an gansu ana kashe su. Allah kai mana muwafaka. Kun ga na gaji, mu dasa aya a nan. Allah ya nuna mana sati mai zuwa, sai mu tashi akan bayanin kisan bera da kunama da maciji. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan su. Wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana.
Mahajjatanmu da suka tafi, Allah ya karɓi ibada. Waɗanda suka dawo gida, Allah ya sanya sun yi makabula karɓaɓɓiya. Waɗanda suka rage, Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah kai mana muwafaka. To, akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu da yakan zauna nan, Isa Sawaba, an ce baya da lafiya. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafadarsa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.